الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. الحمد لله الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب. ما خلق الله ذلك إلا بالحق، يفصل الآيات لقوم يعلمون. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه. اللهم صل على محمد وعلى أزواجه وذريته كما صليت على إبراهيم وعلى أزواجه وذريته إنك حميد مجيد. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin sarki da ya ara mana rai ta yadda ya dawo da mu a wannan ranar da muka yi alkawari. Muna roƙon Allah ta'ala ya tsawaita rayukanmu cikin aikin alheri. Ko shakka babu, malamai sun ce akwai mutanen da daɗewarsu a duniya alheri ne, akwai kuma mutanen da daɗewarsu a duniya sharri ne. Wanda dar Allah ya taimake shi, kullum idan gari ya waye mafi yawancin awannin shi sukan ƙare ne a inda Allah ya ce, to wannan daɗewarsa a duniya alheri ne. Wanda duk Allah ya taimake shi, wato ya zamanto wannan shine abin da ya rayu a kan shi, to ya samu taimako daga gurin Allah. Wanda kuma ya zamanto daga safe zuwa dare mafi yawancin kwanakin shi sukan tafi ne akan abin da Allah madaukakin sarki baya so, to wannan daɗewar shi a duniya kuma sharri ne a gurin shi, gare ya mutu da wuri. To muna roƙon Allah in har zai tsawaita mana kwanaki, Allah ya sa tsawaitar kwanakin a gare mu ya zamanto mana alheri. Kamar yadda muka fara bayani satin da ya wuce, muka ce ahlus sunnati wal jama'a wasu mutane ne da Allah ya musu gaman katar, ya yi musu gyaɗar dogo da ta gajere, sama ‘ya'ya ƙasa ‘ya'ya, ta yadda duk abin da ya je zai taso su suna nan kan ƙa'ida ta karatu da ilimi, ba kan ƙa'idar hauka da hayaniya ba. Wannan ya sa muka kallafa ma kanmu cewa dukkan kowace shekara a cikin irin wannan wata na Muharram, idan ya zo watan sabuwar shekarar musulunci, to mu kuma za mu yi bayanin abin da ya dace a yi a cikin sabuwar shekara. A daidai lokacin da wasu a cikin wannan watan da aka dinga ganin su da baƙaƙen kaya suna yawo. To yanzu da akan sa baƙaƙen kaya sai a sa ja a goshi. To yanzu jan ma an ce wai an gano shi ma jan daga gidan su Yazidi yake, saboda haka an daina amfani da ja. Shi yasa in kuka lura da kyau yanzu ba kwa ganin su da jan kyalle. Ina fata an fahimta. Wai jan abu an gano daga ɓangaren su Yazidi yake. To shi wannan sa baƙaƙen kayan da wannan zaman makokin, na rantse da Allah ba Allah ba ne ya ce a yi, ba manzan Allah ba ne ya ce a yi, kuma billahi lazi ba addini ba ne. Ya kuma mutum ya isa ya ce ya rantse da Allah addini ne, sai mu tambaye ka, to qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Kamar yadda muka yi bayani a wancan satin, ba za mu karanto ayoyin ba. Muka ce Allah ya ambaci allailu dare cikin Qur'ani so 74, ya ambaci lailan da na kira so 5, lailatin da kasara da na kira so 8 cikin Qur'ani. Lailaha guri ɗaya ne zo cikin Qur'ani, wa aka tsashe lailaha wa akhraja duhaha, sai layalin so 3. Wa'annan su ne guraren da Allah madaukakin sarki ya ambaci abin da ya shafi harkar dare. Wanda mun ce ka'ida kuwa shine duk inda Allah ya ambaci dare a Qur'ani da wuni, sai ya fara takdimin dare kafin wuni, don dare ne yake fara zuwa sannan wuni ya zo. Saboda haka a jiya muna daren Lahadi, yau da aka waye gari muna ranar Lahadi, yanzu rana da ta faɗi mun fita daga Lahadi ga baki ɗaya, yanzu muna daren Litinin ne. Idan gari ya waye yanzu mun waye gari ranar Litinin, idan rana ta je ta ƙara faɗuwa Litinin ta wuce, mun shiga daren Talata. Shi yasa Allah yake ta maganan inna fi khalqis samawati wal ardi, sai ce waqtilafil layli wan nahari, sai Allah ya ambaci dare sannan ya ambaci wuni. Sannan wuni kuma Allah ya ambaci al yawma a cikin Qur'ani so 350, yayin da ya ambaci yawman na kira so 16, yawmukum kuma da idafa na muqaddar so 5.
Yawmuhum ma so biyar, yawmaini so uku ne a cikin Alƙur'ani, ayyamun so 23 ne, ayyaman so ainihin wato huɗu, sai yawma idin so 68 cikin Alƙur'ani. Sannan muka ce Allah ya ambaci ash-shahru so 10, shaharan so biyu, ashhur so shida, shuhur so ɗaya, shaharaini so biyu. Sannan satin da ya wuce mun yi bayani, ba za mu karanto ayoyin ba. Mun ce Allah ya ambaci sana guri bakwai cikin Ƙur'ani, sannan ya ambaci sinin guri 12 cikin Ƙur'ani. Muka ce da yau da wuni da dare da wuni da kuma abin da ya shafi sati da wata da watanni da shekara da shekaru, a sama da ƙasa ba wanda yake da ikon ya ce ga wata ibada da za a lokacin sai Allah da yake tafiyar da wa'annan kwanakin. Shi kaɗai yake da ikon wannan. Yadda ba wanda ya taya shi gurin ya za a tafiyar da kwanakin, kamar yadda muka karanta a wancan satin ya ce qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum an-nahara sarmadan ila yawmil qiyamati man ilahun ghayru Allah ya'tikum bidiya wa in ja'ala Allahu alaykum al-layla sarmadan ila yawmil qiyamati man ilahun ghayru Allah ya'tikum bidiya afala tasma'un. Sannan bil akasi Allah ya ce qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum an-nahara sarmadan ila yawmil qiyamati man ilahun ghayru Allah ya'tikum bilaylin taskununa fihi. Sai ya ce afala tubsirun. Sai ya ce wa min rahmatihi ja'ala lakum al-layla wan nahara. Yana daga cikin rahamar shi ne sanya mana dare da wuni, litaskunu fihi wa litabtagu min fadlihi wa la'allakum tashkurun. To tunda ko shi ya sanya dare da wuni din, to shi kadai kuma zai sanya ibadar da za a yi. Kuma dole muka ce ibadar ta zamanto ta hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama za a ainihin wato yi ta. Wannan tunatarwa ne akan abin da ya wuce a sati mai zuwa. Abu na biyu kuma, kamar yadda muka ce yan uwa su yi haƙuri, kamar sha bayani cewa karatun nan da muke yi ibada ne, kuma in ibada ne muna fatan za mu ci gaba da yi ne har Allah ya ɗauki ranmu akan haka. Wannan shine abin da dattijan arziki, alƙalin shari'ar musulunci, babban malamin tafsiri, mujtahidi Malam Abubakar Gumi ya ɗora ɗaliban shi akai har ya koma zuwa ga Allah. Kullun cewa ake yake a yi karatu. Shi yasa a kowane gari in dai a Najeriya ne kana gane ɗaliban Malam Abubakar Gumi da ɗaliban da ba nashi ba. Ɗaliban Malam Abubakar Gumi ba su da lokacin da za su zo su cika titi suna ihu, ba su da wannan lokacin. Ɗaliban Malam Abubakar Gumi lokacin karatu suke da shi, ba lokacin hayaniya ba. Dan wannan shi ne abin da malamin mu ya ɗora mu akan shi har ya koma zuwa ga Allah. Kullun ce mana yake yi a tashi a ainihin wato yi ainihin wato karatu. Wannan shine na haka in ma ba mu kammala ba, idan wasu za su iya kallafa ma kansu kwana 10 tare da ba Allah ba ne ya ce ayi ba, manzan Allah ba ne ya ce ayi, amma mutum ya kallafa ma kanshi kwana 10 ya je samu wani guri ya zama na ta sa baƙaƙen kaya, to ban ga dalilin kai da annabi ya ce ba wa innal mala'ikata tad'u ajnihataha li talibil ilmi ridan bima yatlub, ba za ka yi haƙuri ba. In ka fito daga gida za ka zo masallaci wajen harkar karatu, mala'iku suna fareti na girmamawa daga nan haka koma gida. Abin da muka ce za mu yi magana a matakin farko, muhimmancin yadda kwanaki dare da wuni suke gangarewa da wata da watanni da shekara da shekaru. Wani mutum ana ce masa Al'arzak ya ce na ce ma Hassan, kaifa asbata ya aba sa'idin, ya kawaye gari? Sai ya ce kaifa haluka, wani hali kake ciki? Qala, sai ya ce masa bi ashaddi halin, na waye gari cikin hali mafi tsanani. Ma halu man amsa, me halin wanda ya kai yamma, wa asbaha ya waye gari, yantazir al-maut, kullun jiran mutuwa yake. Sannan la yadri ma yaf'alu Allahu bi, bai san me Allah zai aikata da shi ba. Za a mutu da imani, ba za a mutu da imani ba, ba bayani. Za a wace rana za ka mutu, wani lokaci za ka mutu, ba bayani. Ibrahim bin Isa al-Yashkuri, idan qila lahu, in an ce masa kaifa asbata, ya kawaye gari? Qala, sai ce asbatu fi ajalin manqusin, na waye gari cikin ajali wanda ake ragewa. Idan mutum zai yi shekara 100 a duniya, da zaran aka samu satuttuka aka haɗa wata, idan wata watanni suka haɗu 12 aka samu shekara ɗaya, to daga nan an rage shekara ɗaya, saura shekara 99. Saboda haka kai da kullum kake fuskanta kabari, To wani biki za ka zo ka yi ta ɓangaren masu biki? Sannan yake ce masa wa amalin mahafuz, na waye gari cikin aiki wanda ake kiyayewa. Duk abin da kowan mu yi na aiki, bala wa rusuluna ladaihim yaktubun. Wa laqad khalaqna al-insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Idh yatalaqqa al-mutalaqqiyan 'an al-yamin wa 'an al-shimali qa'id. Allah ya ce ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Wa amalin mahfuz. Sannan ya ce mata wal mautu fi riqabina, ga mutuwa a wuyan mu, wal qiyamatu min wara'ina, ga kuma alqiyama a bayan mu. Wala nadari ma yaf'alu Allahu azza wa jalla bina, ba mu san kuma ya Allah madaukakin sarki zai yi da mu ba. Almuzani ya ce na shiga wajen Imamu Shafi'i bai da lafiya, na ce masa kaifa asbata ya Aba Abdullahi, ya kawaye gari? Qala, sai ya ce asbatu min ad-dunya rahila, na waye gari yau ina ganin cewa zan ciranti daga duniya zan batta. Walil ikhwani mufariqa, na waye gari zan rabu da ƴan uwana. Wal su'i fa'ali mulaqiya, kuma in akwai wani abu mai kyau wanda na yi zan haɗu da shi. Wa alallahi warida, kuma zan gangara mu Allah madaukakin sarki. Wa bai ka asal maniyati warida shariba, kuma a yau ina fahimtar cewa zai wahala ban kwankwaɗi wato kofin mutuwa ba. Yace wallahi ma adari a ruhi tasiru ila aljannati fa uhanniha aw ila an-nari fa u'azziha. Ban sani ba raina za ta koma zuwa aljanna ne a faranta mata rai, ko za ta tafi wuta ne inda za a azabtar da ita. Wannan Imamu Shafi'i kenan. Abdullahi bin Walid ya ce na ji Abdurrahman bin Hujra yana ba da labari daga Abdullahi dan Mas'udu, kana yaqulu idza qa'ada, idan ya zauna yakan ce innakum fi mamarril layli wan nahari, ku ɗin nan kuna cikin wasu kwanaki wanda dare yana wucewa, rana tana wucewa, fi ajalin manqusin. Wannan yake janyowa sai kaga ajalin mutum kullun yana raguwa, kullun raguwa yake. Da zaran ka kwana ka tashi ba ci gaba kai, wallahi raguwa kai. Ina fata an fahimta. Sannan wa a'malin mahfuza, kuma ayyuka wanda ake kiyayewa. Wal mautu ta'ati bagatatan, sannan mutuwa tana zuwa on speed, ba wanda ya tsammani, la ta'atikum illa bagatatan. Sannan faman zara'a khairan, duk mutumin da ya shuka alheri, yushik an yi hasu da ragabatan, to saura kiris wato ya girba abin da ya shuka, yana kwaɗayin abin da ya shuka. Wa man zara'a sharran, wanda kuma ya shuka sharri saboda wucewan dare da rana, yushik an yi hasu da nadamatin, shi kuma ya kusa ya girbi nadama. Wa likulli zar'in mithlu ma zara'a, kowane mai shuka yana da kwatankwacin abin da zai girba gwargwadon abin da ya shuka. Fala yasbiqu bati'un bi hazzihi, mutumin da yake jarumi ne bai isa ba a zaman shi na duniya ya riski abin da Allah madaukakin sarki bai kaddara masa ba, ko ya isa? Bai isa ba. Sannan wala yudriku harisun man lam yuqaddirhu, kuma duk kwaɗayinka baka isa ba ka sa Allah ya baka rabon da yake ba naka ba ne. Faman u'tiya khairan, duk mutumin da aka bashi alheri, fallahu a'tahu, Allah ne ya bashi. Wa man wuqiya sharran, duk mutumin da aka tsare shi daga sharri kuma, to Allah madaukakin sarki ne ya tsare shi. Da aka ya ce almuttaquna sadatu, masu zuwa tsoron Allah su ne shugabanni duniya da lahira. Don haka Allah ya ce inna akramakum indallahi atqakum in awliya'uhu illa almuttaquna ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Sai ya ce wal ulama'u qadatu, malamai kuma su ne shugabanni, su ne jagorori. Wa mujalasatuhum ziyadatun, kuma zama da masu karatu kullun ƙara alheri mutum yake. Wannan duka tambihi ne na asarai na malamai magabata da suke akan abin da ya shafi dare da ainihin wato rana. Umaratu bin Amr al-Bajali yake cewa na ji Umar bin Zarrin yana cewa ilamu li anfusikum rahimakumullahu fi hadha al-layli wa sawadihi, ku yi aiki Allah ya muku rahama a cikin wannan daren da kuma duhun wannan daren. Fa innal magbun, lalle wanda aka yi masa kamunga aka kware shi, wanda mun ce idan an ce kamunga Hausar 'yan Kaduna ko 'yan bariki shine gora. Mutum ana sai da abu a kasuwa.
Naira 100, idan ya je aka siyar masa da shi 1,000, me ake cewa? Ba an mai gora ba? Ko su ce mun dakan mai hanci. Ina fata an fahimta. To wannan ita ce kamunga da Hausa kenan, kamar yadda Allah ya ce ranar alkiyama zalika yawmut tagabun, rana ce ta kamunga. To fa innal magbuna, lalle wanda aka yi masa kamunga aka kware shi, man gubina khairal layli wan nahari, shine wanda aka kware shi wajen aiwatar da dare da wuni ta inda bai dace ba. Sai ya ce wal mahruma man hurrima khairahuma, wanda aka haramta ma alheri shine wanda aka haramta masa yin amfani da dare ko wuni ta inda ya dace. Sai ya ce inna ma ju'ila sabilan lil mu'minina ila ta'ati rabbihim, kawai an sanya dare da wuni mun su zama hanya ne ga masu imani zuwa ga da'a ga ubangijinsu. Wa wabalan alal akhirina, amma kuma wucewan dare da rana musiba ne akan wasu, lil ghaflati an anfusihim, saboda rafkana da suka yi akan kansu. Sai yake cewa kurayar da zikirin Allah subhanahu wa ta'ala, fa inna ma tahayal qulubu bi dhikrillah, kawai zuciya tana rayuwa ne da zikirin Allah, kamar yadda Allah ya ce ala inna awliya Allah ko ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Sai yake cewa kam min qa'imin fil lillahi fil layli, so da yawa ka samu wanda ya tashi yana qiyamul layli da daddare, qad tagata bi qiyamihi fi zulmati hufratihi, wato ya samu riba a cikin duhun sa na dare saboda tsayuwar da ya tashi da daddare. Wa kam min na'imin fi hadha al-layli, so da yawa wanda kuma ya kwanta kullun ya dinga sharara bacci, qad nadima ala tuli nawmihi, zai yi nadama akan tsawon wannan baccin, inda ma yara min karamatillahi lil abidina, a lokacin da zai ga abin da Allah ya karamci na masu amfani da lokacin su su bauta masa. Manzo Allah cewa yi Allah ya ce a attu li ibadiyas salihina ma la ainur ra'a wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashari. Allah ya yi tattali a aljanna abin da ido bai taba gani ba, kunne bai taba ji ba, abin da baka taba tunani ba a zuciyarka akwai. Bayan annabi ya gama faɗar wannan maganan, me ya kawo? Sai ya ce ku karanta faɗin Allah idan kuna so, shine tatajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun. Sai ya ce fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yunin jaza'an bima kanu ya'malun, saboda sakamakon abin da suka aikata. Shi yasa da Allah ya tashi cewa wa ibadur Rahman, sai ya ce allazina yamshuna alal ardi hawlan wa idha khatabahum aljahiluna, sai ya ce wallazina yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyama, suna tashi. A satin da ya wuce mun faɗa, mun ce Allah da yake zuyyina linnasi hubbu shahawati, an ƙawata ma mutane son sha'awa, minan nisa'i mata, wal banina wal qanatir al muqantarati, da dukiya abin tarawa, minan zahabi zinariya, wal fidda da azurfa. Me yasa Qur'ani ya ce min zahabi wal fidda? Saboda kowane kuɗi a duniya zai yan isfiya. Yanzu yan 1,000 da ake kashewa, wani ya ga dama in ya zo ya ce to a tashi gwamnatin ya haramta wannan kuɗin, kuma ya haramtu. Amma zinari da azurfa matuƙar sama da ƙasa ta tsaye duniya na nan, to suna nan a matsayin kuɗi. Shi yasa Qur'ani ya ce min az-zahabi wal fiddati wal khayl al musawwamati wal an'ami wal haras, da kuma ƙosashin dawakai wanda ka iya cewa ma jifa-jifai masu numfashi duk sun cika ciki. Duk Allah sai da ya gama ce zalika mata'ul hayatid dunya wallahu indahu husnul ma'ab, a gurin Allah ne makoma mai kyau take. Sai yake qul unabbi'ukum bi khairin min zalikum, ba zan ba ku labarin abin da duk yafi wannan tarkatan a zama alheri ba. Sai ya ce gawa lillazina taqaw inda rabbihim jannatin tajri min tahtiha al-anharu, wanda suka yi taqawa suna da aljanna wacce ƙoramu za su gudana a ƙarƙashinta. Sannan bayan wannan wa azwajun mutahhara, ga mata wanda aka tsarkake, wanda ya tsarkake shine Allah subhanahu wata'ala. Domin mutahhar ismun maf'ul ne daga tahara yutahhiru mutahhir mutahhar, masdarin kalmar shine tatahir. Wa azwajun mutahharatun wa ridwanun min Allah, sannan ga kuma yadda daga gurin Allah. Duk mutumin da Allah ya da shi ba radda zai fushi da shi. Wallahu basirun bil ibad. Da haka waɗannan bayan da Allah ya ce yana gani su ne alladhina yaquluna rabbana innana amanna, bayan imani faghfir lana dhunubana wa qina azaban nar, as-sabirina was-sadiqina wal-qanitina, sannan wal-munfiqina wal-mustaghfirina bil ashar.
Duk wanda zai tashi yana istighfari dosowar sallah asuba, to alama ne baya kwashe dare ga baki ɗaya yana ainihin wato ɗibar bacci. To irin wa'annan asarar wallahi suna nan da yawa wanda magabata suke tambihi akan wucewar ainihin wato dare da rana. Da haka wani malami yake cewa a yaqzanu anta al-yawma am anta na'imun, kaifa yutiqu an-nawma hayranu an ha'imun, falau kunta yaqzanu al-gadati la karramat madami'u aynaka ad-dumu'u sawajimu, bal asbahta fi an-nawm at-tawil wa qaddanat ilayka umurun muqdamat al-aba'imu, naharuka ya maghruru sahun wa ghaflatun wa layluka nawmun warrada laka lazimun, yagurruka ma yafna wa tashghalu bil muna kama gurra bil ladzati fil nawm halimun, wa tashghulu fi ma sawfa takrahu ib'ahu, kadhalika fi dunya ta'ishu al bahaimu. Sannan wani yake cewa yuhibbul fata tulal baqa'i wa innahu ala thiqatin anna al baqa'a fana'u. Wai saurayi yana son dawwama a duniya, wa innahu, kuma shi saurayin fa, ala siqatin, yana da amincin cewa annal baqa'a fana'u, lallai fa babu dawwama a duniya, karewa ake yi. Shi yasa Allah ya ce kullu man alaiha fan, sai ziyadatuhu fil jismi naqsu hayatihi wa laysa ala ba'd al hayati nama'u. A lokacin da jikinka yake karuwa, kake ƙara girma, to kuma rayuwarka tana ƙara ragewa ne. Ina fata an fahimta. In za ka yi shekara 30 a duniya ne, a lokacin da ka kai 15 ƙarfinka na ƙaruwa, 18, 19, yanzu kuma rayuwar me yake yi? Ba ragewa yake ba. Shi yasa yake ziyadatuhu fil jismi naqsu hayatihi wa laysa ala ba'd al hayati nama'u. Sai ce idza ma tsawa yawman tuwal yawma ba'dahu wa yatwihi in janna al masa'u masa'u jadidani la yabqa al jami'u alaihima. Wa'annan dareren guda biyu sababbi da suke zuwa su je su dawo, wallahi ba wani abu da za su bari in dai suna zuwa su je su dawo sai sun karar da shi. Da haka ake cewa innal jadidaini idza mastawlaya ala jadidin adaniyahu lil bila. Wannan tambihi ne, nasiha ne a taƙaice. Yan uwa, sakamakon zuwan dare da rana ɗin nan ne fa da duniyan nan babu ita, Allah ya halicce ta ya samar da dare da rana ɗin nan. Annabi Adamu babu shi a da, Allah ya ce mana hal ata alal insanu hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Labari ya zo wa dan adam, sawa'un Annabi Adamu ne, sawa'un da ni da kai ne da kowa ne, ya zo wa kowa lam yakun shay'an madhkura, bai zama wani abu wanda za a ambace shi ba. Sakamakon zuwan dare da rana ɗin nan ne Allah ya ce inna khalaqnakum min nutfatin, sai aka kaddara aure tsakanin babarka da mahaifinka, sai aka zo aka ɗibi wani ɓangare daga jikin mahaifinka, daga jikin mahaifiyarka, aka zo aka ajiye a cikin mahaifa. Inna khalaqnakum min nutfatin amshajin nabtalihi waja'alnahu sami'an basira. Sakamakon halitta ka da samar da kai, ka zo gidan da za a jarraba ka, to wannan sai a hankali a hankali kuma wata rana sai a neme ka a rasa. Wannan yasa shi ɗan adam na farko Annabi Adamu da Allah ya ce hal ata alal insanu hinun min ad-dahr lam yakun shay'an min mazkura, yanzu ya zo duniyar ya zama shay'an mazkura, amma kuma yanzu yana duniyar ba shi. Yanzu ba ni ba ka ba wancan, a da lam takun shay'an mazkura, yanzu kunna ashiya'an mazkura, mun zama wasu abubuwa waɗanda ake kirgawa, nan gaba kuma za mu zamanto ba ma daga cikin wanda ake kirgawa, wasu ake magana ba mu ba. Wannan haka abin yake tafiya. Wannan yasa da a duk duniya gabaki ɗaya banda Allah ba wanda ake bautawa, sai shirka ta kunno kai. Kanan nasu ummatan wahida fa ba'atha Allahu nabiyina. Annabin da aka turo na farko shine annabi Nuhu. Shekaru na manzanci kawai da yana da awa shekara 50,000. Walaqad arsalna nuhan ila qaumihi falabisa fihim alf sanatin illa 50 ama. Amma sakamakon zuwan dare da rana ɗin yanzu tarihin annabi Nuhu muke karantawa, ya zo ya wuce ba shi. Allah ya turo annabawa da yawa, har ya ce wa annabi wa rusulan qad qasasnahum alayka wa rusulan man lam naqsusum alayka. Akwai manzannin da mun baka labari ka san su, wanda Qur'ani ya faɗa guda 25. Akwai manzannin da ban baka labari ba, baka san su ba, duk sun rayu a doron ƙasa sun wuce. Allah Maɗaukakin sarki ya zo ya turo manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a matsayin annabin ƙarshe. Wannan dare da rana ɗin da suke gudana, shi kanshi turo wannan annabin na ƙarshe Alama ne na cewa azifatil azifa, laisa laha min dunillahi kashifa, mai kusantowa tana kusantowa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya aiko shi. Kamar yadda muka sani, an haifi manzon Allah a garin Makka. Ɗaya daga cikin maganganun malamai da suka fi shahara, 12 ga watan Rabi'ul Awwal. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya taso yatimul ab, mahaifin shi ya rasu tun yana ciki kafin ya zo duniya. A lokacin da ya zo duniya da shekara 6, Allah ya ɗauki mahaifiyar. Sannan yana daga cikin hikima ta Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda malamai suke cewa duk abin da kaga yana gudana a duniyan nan, to akwai hikimar da ta sa Allah ya gudanar da shi haka. Shi yasa Allah yake da suna Alhakimu. Na farko, akwai itiƙanin abu yadda ya kamata a yi shi, haka Allah yake yin shi. Sannan na biyu, kowane irin abu Allah yana sanya abin inda ya dace a sa shi. Na farko, yana ciki kafin ya zo duniya Allah ya ɗauke mahaifin. Bayan ya zo duniya da shekara 6 Allah ya ɗauke mahaifiyar. Sannan babar manzan Allah ba ta taɓa auren kowa ba sai baban shi, baban shi bai taɓa auren kowa ba sai maman shi, kuma auren saurayi da budurwa. Shi yasa ba wani mutum a duniya da zai iya ɗaga hannu ya ce shi wan annabi ne ko ƙanin annabi, uwa ɗaya uba ɗaya, ba wannan mutumin a duniya. Yadda Allah yake shi kaɗai gurin bauta, haka annabi yake shi kaɗai gurin haihuwa. Ba shi da abokin tarayya a gurin haihuwa, shi kaɗai ne. Ya taso ya biyo matakai na rayuwa, babansa bai bar masa komai ba na dukiya. A daidai lokacin da duk wanda ya rayu a cikinmu da maman shi da baban shi ya san irin yadda mahaifi da mahaifiya suke kawo maɗa ɗauki. Amma ga ɗan gatan Allah, tun yana ciki an ɗauki mahaifin, ya zo duniya da shekara 6 an ɗauki mahaifin mahaifiyar. Sannan ba a bar masa komai na dukiya ba wanda zai rayu da shi, sai an tara dabbobin mutane, sannan in ya je ya wuni da su a daji, in ya dawo a biya shi. Da wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake rayuwa a matakin farko. Mataki na biyu, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya yi kasuwanci. Haka aka ci gaba har aka kai shekaru na annabta. Ya yi zaman ƙauye kuma sannan ya yi zaman birni, saboda shugaban 'yan ƙauye ne kuma shugaban 'yan birni ne, sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa in Allah Maɗaukakin sarki bai gudanar da rayuwar haka ba, zai zama shugaban kowa ne. A lokacin da wani zai zo da wauta, in bai saba gani ba, ba zai iya yin haƙuri ba. Shi yasa har yanzu da yadda duniya ta ci gaba, wanda suke zuwa Saudiya za su faɗa maka, a duk 'yan ƙauye ba ɗan ƙauye har yanzu in ya tashi maka ƙauyenci irin ɗan ƙauyen Balarabe. Wani zai zo ya ganka a harami sai ya taka ka. In ya taka ka, in ya juyo ya ne ya baka haƙuri, in ya ga kai baki ne sai ya ci gaba da tafiye shi. Shi yana ganin in dai kai baki ne, in an taka ka ai bai kamata a baka haƙuri ba. Ina fata an fahimta ai, saboda tsabar bala'in ƙauyenci. Allah ya kiyaye. To Allah ya turo manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama dan ya shiryar da mutanen duniya. Wannan shine abu na farko da ya kamata mutane su fahimta. In maganar hankali ake yi, to duk duniya ba wanda ya kai manzon Allah hankali. Amma Allah bai ƙyale shi ba, ya shiri ta hankalin shi sai ya turo wahayi. Da haka yake cewa qul in dalaltu fa inna ma adillu ala nafsi wa in ihtadaitu, in kun ga na shiryu, to fa bima yuhi ilayya rabbi, saboda Ubangiji subhanahu wata'ala abin da ya min wahayi da shi kadai ake samun shiriya. Wa kadhalika auhayna ilayka ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitabu wala al iman walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina. Wanda wannan hasken da muka saukar da shi muke shiryar da wanda muka ga dama daga cikin bayinmu. Yan uwa, sakamakon zuwan dare da ranan nan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ya fara da'awa shekara 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, zaman Maka. Aka bar zaman Maka aka dawo zaman Madina shekara 10. Manzon Allah ya koma zuwa ga Allah. Yau abin da muke lissafawa cewa muke hijira 1430 da nawa da 30 da sakamakon zuwan dare da rana da suke wucewa. Shi yasa muka ce Allah ya ce la'aya inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin. Akwai abun lura, amma ba ga kowa ba, li ulil alba. Sai ga ma'abucin hankali zai gane fa cewa lallai fa in daren nan yana zuwa ya wuce, ranan nan za ta zo ta wuce, akwai wani abu da zai faru nan gaba. Wannan shine Allah madaukakin sarki ya samu dace. Wasu mutane masu daraja Wanda ba a taɓa ganin irinsu ba, su ne sahabbai. Manzan Allah ya zo da da'awa suka bi. Malamai sun yi ittifaƙi cewa kai sallah ƙwaya ɗaya, annabi yana gaba, shine liman, kai ne mamu, ya ɗago daga sujjada ya ce sami Allahu liman hamidahu, kai kuma ka ce rabbana wa lakal hamd. To wannan ya fi duniya da abin da ke cikinta. Shi yasa yadda aka kulle ƙofar annabta, haka an kulle ƙofar zama sahabi. Tunda sharaɗin ka zama sahabi dole ka haɗu da annabi, kai imani da shi, sannan ka mutu kana kan imani. Duk yadda kuma za ka yi imani yanzu, to ba yadda za a yi ka ce mana kaga annabi. In ku ka ce mana kun haɗu da annabi a wani guri kun ci shinkafa da wake, mun san kai katon makareci ne wallahi. Ko kuwa ba akwai yare ne waye da cikin haka? Wani sai ce ɗazu ɗazun nan kakansa sallallahu alaihi wasallama yanzu suka ci shinkafa da wake, yanzu nan ma ɗan shakwana. An fahimta ai? To kaga ba zai yi wa gaskiya. Wannan shine. Anas dan Maliku yana cewa lamma kana al-yawm alladhi dakala fihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama al-madinata, ranar da annabi ya shiga Madina, adaa minha kulla shay'in, duk abin da ke cikin garin Madina sai da haske. Falamma kana al-yawm alladhi mata fihi azlama minha kullu shay, ranar da manzon Allah ya rasu duk abin da ke cikin garin Madina sai da ya duhu. Wa ma nafatna an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam al-aydiya wa inna lafi dhadni hatta ankarna qulubana. Yace muna rufe manzon Allah har sai da zukatan mu ta dinga inkari, wai ko anya da gaske ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya mutu? Kuma ya mutu, kuma Allah ya tabbatar da cewa zai mutu. Innaka mayyitun wa innahum mayyitun wa ma ja'alna li basharin min qablika al-khuldi afa in mitta fa humul khalidun. Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya kara masa yadda, ya ce wata rana kharaja alaina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fi mardihi alladhi mata fihi. Annabi ya fito mana wata rana cikin rashin lafiyar shi, a cikin rashin lafiyar da ya mutu. Kun san kowai da in ka ce annabi ya mutu, to wannan ma wai alama ce ta kin annabi. Ba za a ce annabi ya rasu ba, sai dai a ce ya mutu, sai dai a ce ya yi me, ya faku. Duk duniya in ana maganar san annabi, in aka ce sahabbai, akwai wanda ya kai su? Ai kusa da su ma baka isa kai ba. Nassoshi sama da 250 na Qur'ani da hadisi da suka tabbatar da cewa annabawa suna mutuwa. Sai ya ce wallazi nafsi biyadihi inni la uhibbukum. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wa sahabbai, na rantsi da wanda raina ke hannunsa Allah, ina son ku. Fa qa'ada ala al-minbari, sai annabi ya zauna akan minbari. Wa kana akhir majlisihi jalasahu, shine ƙarshen zama da annabi akan minbari. Fa qala, yake ce ayyuhan nasu ilayya, ya ku mutane ku fuskanto zuwa gare ni. Fasabu ilaihi, kowa sai ya fuskanto manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fa hamidallah wa asna alaihi, ya gode ma Allah madaukakin sarki, ya yabe shi. Sannan manzon Allah ya ce inna Allah khayyara abdan, Allah ya ba wani bawa zaɓi, baina an yi utiyahu min zaharati dunya ma sha'a, akan ya bashi duk abin da yake so na tarkacen duniya irin yadda yake so haka za a bashi, wa baina ma indahu, ko kuma ya zaɓi komawa zuwa gurin Allah Maɗaukakin sarki. Faktara ma inda Allah, wannan bawan sai ya zaɓi cewa zai koma gurin Allah. Sai fa baka Abubakar, manzon Allah yana faɗan wannan magana sai na Abubakar ya fashe da kuka. Wa qala, ya ce bi abi anta wa ummi, babana da mamana su zama fansa gare ka. Bal nufdika bi amwalina wa anfusina wa auladina, ai mu za mu fanshe ka da dukiyarmu da iyayenmu da 'ya'yanmu. Sahabbai suka ce fa ajibna li buka'ihi, sai muka yi mamaki, annabi ya ce Allah ya ba wani bawa zaɓi, amma kuma ga sayyidina Abubakar yana kuka. Wa qala an-nasu unzuru ila hadha shaykh, mutane suka ce ku kalli wannan dattijan. Yukbiru Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama an abdin, annabi yana ba da labari akan wani bawa, khayyarahu Allah baina an yu'tiyahu min zaharati dunya wa baina ma indahu. An yana ne wa Allah yana ba da labari cewa Allah ya bashi zaɓi, ya zaɓi duniya da abin da ke cikinta da kuma ya koma gurin Allah. Wa huwa yaqulu, shi kuma sai na Abakar a lokacin yana cewa fadainaka bi aba'ina wa ummahatina, mun fanshe ka iyayenmu mata da maza su zama fansa gare ka. Ka ji masu son manzon Allah na gaske sallallahu alaihi wasallama. Bima qala Sai yake fakana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama huwal abdal mukhayyar. Wannan bawan da aka ba zaɓin abin da ke cikin duniya ga baki ɗayanta da kuma komawa gurin Allah shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kamar yadda wani mala'ika ya taɓa zuwa suna tare da mala'ika Jibrilu da annabi, ya zo ya yi musu sallama, mala'ikan ya ce Allah ne ya turo ni, an ce a baka zaɓi, kana so a mai da kai annabi bawa ko kana so a mai da kai annabi sarki? Idan manzon Allah ya zaɓi zai zama annabi sarki, to zai zauna akan kujera annabta ya ƙasaita fiye da ta annabi Suleimanu. Manzon Allah ya ce yana so a bashi ya zamanto annabi bawa. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya kira shi da abdu har guri 10 cikin Qur'ani. To shi yasa nan ya ce faktara hadal abd, wannan bawan sai ya zaɓi ma inda Allah, abin da ke gurin Allah. Allah ya ce mana wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina wa'lamu anna ma ganimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu wa lirrasuli wa lidhil qurba wal yatama wal masakin wa ibn as-sabil in kuntum amantum billahi وما أنزلنا على عبدنا يوم الفرقان يوم التقى الجمعان سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا أليس الله بكاف عبده فأوحى إلى عبده ما أوحى هو الذي ينزل على عبده آيات بينات وأنه لما قام عبد الله. Wa'annan su ne wannan bawan da ya zaɓi abin da ke gurin Allah shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, tunda Allah dama ya ce wal akhiratu khairun wa abqa, lahira ita ce tafi zama alheri. Sai da Abu Sa'id al-Khudri ya ce wa kana Abubakarin a'lamana, sahabban annabi Abubakar gabaki ɗaya kaf ya fi kowa karatu a cikin su. Kuma duk mutanen kirki sun yadda da wannan, wanda bai yadda da wannan ba mutumin banza ne. Shi yasa ake cewa akan gane malami a ilimi ne shine sai fitina ta taso kaga ya tabbata. Shi yasa in Allah ya tashi yaban masu karatu cewa yake warasikhuna fil ilmi, lakin rasikhuna fil ilmi. Ba a taɓa samu wata fitina ta taso tun annabi yana da rai har ya koma zuwa ga Allah wacce ta taso ta girgiza sayyidina Abubakar, ba a taɓa yin ta ba. Da haka Jabiri wa Abu Sa'id al-Khudri ya ce wa kana Abubakarin a alamana, Abubakar ya fi kowa karatu a cikin mu, ya kasance ya fi mu sanin bima qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, abin da annabi ya faɗa. Fa qala, sai manzon Allah yake cewa ya Ababakar la tabki, ka daina kuka, innahu laysa minan nasi ahadun amanna alayya fi nafsihi wa malihi. Duk duniya ba wani mutum da ya mun baiwa da ran shi da dukiyar shi min Abi Bakar bin Abi Quhafa, irin yadda Abubakar dan Abu Quhafa yayi. A wata ruwayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mali ahadin indana yadun, ba wani mutum da yake da hannu a gurinmu wanda ya mana wani abu na alheri illa wa qad kafaina ku, face sai da muka saka masa. Ma kala Ababakarin, sai da na Abubakarin, fa inna lahu indana yadan, sai na Abubakar yana da wani irin alheri da ya mana yukafi'uhu Allahu biha yawmal qiyama, wanda Allah kaɗai zai iya saka mai ranar tashin alkiyama. Wa ma nafa'ani malu ahadun, manzan Allah malu ahadin, manzan Allah ya ce dukiyar wani mutum ba ta taɓa min amfani ba a duniya. Ma nafa'ani malu Abi Bakarin, irin yadda dukiyar sai na Abakar ta min amfani. Fa baka Abubakar, sai na Abakar ya fashe da kuka, wa qala, ya ce hal ana wa mali illa laka ya Rasulullah, aini da dukiyata ga baki ɗaya ba komai ba ne, mallakar ka ne sai da kaga dama ka yi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ala inni abra'u ila kulli khalilin min khillatihi walau kuntu muttakidan khalilan min an-nasi lattakastu Ababakarin khalilan walakinahu akhi wa sahibi, a dan uwana ne kuma abokina ne. Haka manzon Allah ya faɗa da bakin shi mai albarka. Ko ma baka yadda ba, ai Qur'ani ya faɗa, ya ce idh yaqulu li sahibi, kuma baka isa ka goge na Qur'ani ba. Wa innahu lakitabun aziz la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi, saboda tanzilun min hakimin hamid. Wa qad ittakhadha Allahu azza wa jalla sahibakum khalilan. Manzon Allah ya ce la yabqa fil masjid babun illa sudda, duk wata ƙofa da ta biyo ta zo masallaci ta kowaye a toshe ta, illa babu Abubakar na Siddiq, sai ƙofar sai na Abakar ita kaɗai za a ƙyale. Haka annabi ya ce.
Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, take cewa dakala Abdurrahman, a lokacin da manzon Allah ya dawo bayan ya wannan kutubar, ya dawo bai da lafiya, yana zaune a gida, ya shigo wajena Abdurrahman dan Abubakar Siddiq, wa ana mustaniduhu ila sadri, alhali tace annabi yana jingina akan kirjina. Wa ma Abdurrahman subakun ratabun yastannu bihi, tare da Abdurrahman akwai asawaki danye yana goge bakin shi da shi. Fa abaddahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama baqrahu, sai manzon Allah ya dago kan shi. Ƙwararrun mata kenan wanda suka san abin da suke ce, yadda akwai abin da ba sai kayi magana ba za a gane kana da buƙata. Fa akastu siwaka, tace sai na karbo asawaki, na tattauna shi, na gyara shi. Thumma dafa'atuhu ila annabi sallallahu alaihi wasallama, sannan sai na miƙa manzon Allah. Tace fastanna bihi, fama ra'aytu rasulullahi istanna istinanan ahsana minhu. Tace annabi ya goge baki, ban taba ganin ya goge baki wanda ya kai kyan wannan goge bakin ba. Fama ada an faraga, annabi yana gamawa, rafa'a yadahu aw isba'ahu, sai annabi ya daga hannun shi, sai yake ta fir rafiqil a'la ila rafiqil a'la ila rafiqil a'la. Manzon Allah zai koma zuwa ga Allah. Sai wa kanat taqulu, Nana Aisha ta kasance tana faɗa tana cewa inna min ni'amillahi alayya anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallama mata baina haqinati, mata fi yaumi wa fi baiti. Ya mutu a ranan kwana na a kuma ɗaki na, sannan ya mutu baina haqinati wa zaqinati. Manzon Allah ya mutu tsakanin kirjina da kuma cinyoyina. Ƙarshen abin da annabi ya tauna a bakinsa ya rabu da shi a duniya shine abin da Nana Aisha ta sa da yawunta ta tattauna, manzon Allah ya haɗa da yawun ya tattauna ya koma zuwa ga Allah. Amma wannan matar da take da wannan matsayin da annabi ya mutu a ɗakinta a ranar kwananta a jikinta, ita ce wayannan mutanen masu sa baƙaƙen kaya suke zagi. Duk wanda ke so ya je kalli bin tafarkin magabata zai gani. A wasu guraren a irin waɗannan kwanaki da kake ganin su suna yawo da baƙaƙen kaya, sai ka ce fir'aunoni. A irin waɗannan a wasu guraren da ake ɗauko kariya a zagaya da ita, sunan ita ce wannan matar da annabi ya mutu a ɗakinta a ranar kwananta, sannan kuma a ƙirjinta, wai ita ce wannan matar. Shi yasa muka ce mu yana daga cikin kare annabi a gurinmu akwai kare matan manzan Allah. Ba kuma wanda zai yadda ya zo ya ce babanka mutumin kirki ne amma mamakar mutum ne banza ce. Wannan yaban ba za ka yarda da shi ba. Da zaran ya gama yaban baban ya dawo ya zagan mama ka naushe shi, wallahi wannan ba yaban kirki ban, yaban banza ne. Wannan shine abin da ya faru. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya zo ya koma zuwa ga Allah a wannan yanayin. Da haka malamai suka ce kaɗan daga cikin darajoji da falaloli da Allah Maɗaukakin sarki ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, na farko, ma madaha Allahu bihi min makarimil akhlaq wa mahasin sifati, abin da Allah ya yabi annabi da su na ɗabi'u masu kyau da kuma sifa masu kyau. An faɗa an ce a cikin Ƙur'ani da Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim. In annabi ba wata aya da ta yi magana akan darajar shi da sifar shi da ɗabi'un shi, wannan ya ishi manzon Allah alfahari ko a ina ne. Shi yasa ya ce inna ma bu'istu li utammima makarimal akhlaq. Allah ya turo ne dan kawai in cika ɗabi'u masu kyau. Dan haka in kana neman muntaha na ɗabi'a mai kyau, in aka je kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to an riga an gama, sai dai a tashi. Shi yasa sanda aka tambayi na Aisha ya ɗabi'un manzon Allah yake, sai ta ce kana khulquhu alquran. Shi yasa akwai Qur'anin da ke rubuce, akwai kuma Qur'anin da yake fassara maka abin da ke rubucen a doron ƙasa, shine manzon Allah. Na biyu, ma madaha Allahu bihi min ar-rahmati wash-shafaqati bi ummatihi wan nas, abin da Allah ya yabi annabi da shi na rahama da kuma tausayi ga al'ummar shi, dan ya ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum, sai ce azizun alaihi ma anittum harisun alaikum. Duk abin da zai zo ya takura wa annabi, ya takura wa al'umma, to wannan abin yana damun manzon Allah. Sallar isha'i cewa ba dan kar in matsawa mutane ba, da tun cikin dare kamata a yi ta wajen ƙarfe 12 ko 12:30. Kaga da yawa za a daina sallar isha'i. Amma manzon Allah ya ce a dawo a yi ta daidai wannan lokacin, dan shine lokacin da zai dace da kowa zai iya yi.
Mun gode ma Allah da ba a turo annabi dan caji ba, da mutane sun sha wahala wallahi. An fahimta ai? Shi yasa Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wanda suka san balaga sun san akwai qasru sifa alal mawsuf, akwai qasr sifa alal mawsuf, akwai kuma qasr me mawsuf alal sifa a babin balaga. Kadai Allah bai turo manzon Allah ba a duniya sai dan ya zamanto rahama ne ga talikai. Talikan nan kuwa musulmi da wanda ba musulmi ba, duka manzon Allah ya zo ne dan ya zama musu rahama. Da haka yake cewa ya ayyuhan nasu inna ma bu'istu ana rahmatun muhda, an turo ni, ni rahama ne kuma ni mai shiryawa ne. Na uku akwai ri'ayatin lahi lahu, kulawan Allah da kuma kariyan Allah ga manzon Allah tun lokacin haihuwa. Haihuwarsa ta sha bamban da haihuwar kowane mutum. Da haka Allah ne tashi faɗan ni'imomin da ya ce wadduha wallaili idza saja ma wadda aka rabbuka wa ma qala, sai ce wala sawfa yu'tika rabbuka, da sannan Ubangijinka zai ta baka fatar da har sai ka yadda da abin da aka baka. Da haka ɗalibai sun san cewa fi'ilin a ata yu'ti ya ta'adda ila maf'ulin bi isnaini, amma Allah sai ya ce ya cire ɗayan, sai ya ce da sannu zai baka, sai bai faɗa abin da zai bashi ba, saboda abin da za a ba annabi yana da yawan gasken gaske. Da haka malamai suke haɗa fassaran inna a'tayna kal kausar su ce mun baka alheri mai yawa. In ma ka ce wancan taukin ne na aljanna, to shi ma alheri mai yawa ne. In ma ka ce na Fatima ce, to ita ma alheri ne. In ma ka ce matan manzon Allah ne, to su ma alheri ne. In ma ka ce sahabban annabi ne, su ma alheri ne. Inna a'tayna kal kausara, mun baka alheri mai tarin yawa. Da haka tunda mun baka alheri mai tarin yawa, fa salli li rabbika wanhar. To shi yasa Allah ya faɗa a cikin wannan ayar ya ce alam yajidka yatiman fa'awa wajadaka dalan fa'ada wajadaka ailan fa'agana. Wannan duk kulawa ce Allah madaukakin sarki ya ɗauka cewa yawa annabi. Sannan bayan wannan akwai inshirahu sadar, buɗe ƙirji, ta yadda Allah madaukakin sarki ya ce alam nasharaha laka sadaraka wa wada'ana anka wuzraka allazi anqada zaharaka. Sannan bayan wannan manzon Allah shine cikamakin annabawa, ba wani annabi da zai zo bayan shi, kamar yadda Allah ya ce ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabiyina. Kamar yadda ya faɗa a hadisin Abu Hurairah da muka sha karantawa, ya ce inna masali wa masalal anbiya min qabli ka masali rajulin bana baitan fa ahsanahu wa atqanahu, har zuwa ƙarshe. Sannan na shida, fifita manzon Allah akan annabawa ga baki ɗaya, kamar yadda ya ce fuddiltu alal anbiya bi sittin, an fifita ni akan annabawa da abu guda shida. Na farko utaitu jawami'ul kalim, an bani jawami'ul kalim. Manzon Allah ya magana ƙwaya ɗaya sai malamai sun yi littafi a kanta. Wani surtu bin ru'b, an taimake ni da tsoro masiratu shahrin a wata ruwaya, in annabi ya fara gari yana zuwa makiya kafin ya ƙara su garin da tafiyar wata ɗaya Allah ya sa musu tsoro. Wa uhillat liyal ganaim, an halatta wa annabi ganima. Sannan wa ju'ilat liyal ardi masjidan wa tuhura, an sanya duk inda yake da ƙasa da tsarki a ƙasa to ya zamanto gurin da za a iya bauta ma Allah ne. Shi yasa idan masallacin nan ciki ya cika sai a koma waje sai a yi sallah. Sannan wa ursiltu ila nasi kafa, kuma an turo na ga mutanen duniya ga baki ɗaya. Wa kutima biyan nabiyuna, da ni aka cike annabawa. Abu na takwas shine shi manzon Allah shine wanda yafi kowa jin tsoron Allah kuma yafi kowa daraja. Wannan abu na tara shine ma'abucin wato tauki da kuma ceto ranar tashin alkiyama, kamar yadda ya ce li kulli nabiyyin da'awatun wa aradtu insha Allah an aktabi a da'awati shafa'atan li ummati yawm alqiyama. Kowane annabi yana da addu'ar da Allah ya karɓa masa, ni ta wana bata sai ranar tashin alkiyama ya zamanto ceto. Sannan shine shugaban kowa da kowa ranar tashin alkiyama. Sannan kuma shine farkon wanda zai fara zuwa aljanna ya kwankwasa ya ce a buɗe. Shi yasa ya ce ati babal jannati fa astiftahu, ni zan fara zuwa ƙofar aljanna in kwankwasa in ce a buɗe. Fa yaqulu al khazini, sai mai tsaron aljanna ya ce man anta, waye kai? Fa aqulu, sai in ce ana Muhammad, ni ne annabi Muhammadu. Sai ce yawa dama bika umirta Allah aftaha li ahadin gairaka, kai aka ce a buɗe maka, a buɗe wani wanda ba kai ba. Ka je ka kwankwasa ka gani, ko malaminka ko waliyinka ko imaminka ya je kwankwasa ya gani, wallahi ya ga me zai faru. Yasa ba mu yadda mu rufe idan mu bi kowa 100% ba in ba manzon Allah ba. Shi kadai ne za mu bi 100%, saboda mun san shi kadai sai fara zuwa je kwankwasa wannan ƙofa. Ka bari malamin ka je kwankwasa ya gani, billahi zai mala'ika sai ya mai duka wallahi. Allah ya sa mu dace. Sannan abu na abun nan na 11, Manzon Allah shine uswatul hasana ga duk mutumin da ya imani da Allah, yadda Qur'ani ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. In ka ga mutum an ce ga abin da annabi yake kai a tsaya akai ya ce bai yadda ba, to alama ne imanin yayi lau, saura kaɗan ya buga wallahi. Saboda Allah dama ya ce liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Ga duk mutumin da yake ƙaunar Allah da kuma ranar tashin alkiyama da abin da zai biyo a ciki, to manzon Allah ya isa ya zama masa abin koyi. Abu na 12, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya tsarkake shi, baya magana ta son zuciya. Amma ƴan uwa, duka waɗannan darajojin da ma abin da ba a faɗa ba da Allah ya wa annabi, wannan bai hana shi ba sakamakon zuwan dare da rana a waye gari ba manzon Allah a duniya. Shi yasa muka ce Allah ya ce la ayatin li ulil albab. Akwai abun lura in dare da ranar nan suna zuwa, amma ba ga kowa ba, ga ma'abucin hankali. Bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya rasu ya koma zuwa ga Allah, da abin da ya faru a wajen ainihin wato rasuwar, irin naɗe mauta da aka samu da tashin hankali da firgici irin yadda sahabbai suka yi. Mun karanto wasu nassoshi a baya a lokacin da muke magana akan kare mutuncin manzon Allah, irin yadda sahabbai ke ƙaunar manzon Allah, ta yadda wani yakan zauna a gida ya taso bai iya haƙuri, kawai abin da ya kawo shi ya ga manzon Allah hankalin shi ya kwanta ya koma. Wanda yake mu wani mutum irin wannan san sai aka ce masa an waye gari mutumin bai duniya, dan Allah wani irin tashin hankali zai waye gari a ciki? To shi yasa sahabbai wasu sai da aka tunatar da su, sai na Abubakar ya janyo ayoyi khutba ya tunatar da su cewa fa manzon Allah ya koma zuwa ga Allah, sannan suka faɗa ku. Bayan annabi ya koma zuwa ga Allah, waye biyo bayan shi? Shine sai na Abubakar a matsayin shugaban al'umman musulmi, amma gurin mutanen kirki. Mutanen banza ba su yadda ba, kuma duk wanda bai yarda da wannan ba mutumin banza ne wallahi. Sayyidina Abubakar ya hau shugabanci daga shekara ta 11 zuwa shekara ta 13. Bai daɗe akan shugabanci ba, shekara 2 ya kacal. Amma shi yasa muke so a dinga a halartar karatun hukubatun min tarihi, saboda duk abin da wani mai zagin sahabbai zai faɗa na ɓatanci ga sahabban annaba na tarihi, Usmanul Khamis ya yi ƙoƙari a wannan littafin na tattara bayanai akan wannan, na abubuwa da suka faru tun daga rasuwar annabi har zuwa kashe al-Imam Hussein, na ƙarya da ɓatanci da waye da waye. Ɗazun nan wani ya zo ya same ni a gida, wasu sun same shi ba, an ce waye, an ce waye, an ce waye, sai na ce to jira. Sai na je na ɗauko mai littafi, na ce wa'annan mutanen da kaga suna yawo da kayan nan, billahi lazi antum qataltumu, ku kuka kashe shi wallahi, su suka kashe jikan annabi. Na dinga nuna mai, ya ce ta haka na makallawa, na je na zauna wani guri ne na ga ana ta zagin ka ne. Ya ce wallahi sai da na zo ka kawo so littattafan nan, sai yanzu na fahimci dalilin da yasa ake zagin ka. An fahimta ye? To kuma duk wanda hujja ta kare masa dama ba dole ya zagi ba, dole ya zagi ai. To kuma muna nan za mu zo kan wannan bayanin, kan wannan matsalar, suwa suka kashe jikan annabi. Shi yasa nake bin abin mataki mataki. Na farko mu riƙe karma manta manzon Allah ya mutu. Duk wata musiba a duniya da za ta samu musulmi ba ta kai mutuwar manzon Allah ba, sallallahu, ba ta kai ba. Shi yasa ma ya ce idan musiba ta afka maka, ka tuna musiba ta da kai, shine ka tuna ranar da na bar duniya. Duk abin da zai samu musulmi a duniya bai kai ranar da manzon Allah ya bar duniya ba. Yanzu rikicin da ake cikin al'umma, inda manzon Allah yana da rai za a yi? Wani ya ce sama za a yi, wani ya ce ƙasa za a yi, sai an yi sama an yi ƙasan, wani zai ce ba sama za a yi ba, ba ƙasa za a yi ba, tsakiya za a tsaya. Sai an yi tsakiyar, wani kuma zai ce ba sama za a yi ba, ba ƙasa za a yi ba, tsakiya za a yi ba, gefe za a yi. Ba ka ake yi ba. Inda manzon Allah yana da rai yanzu zai yi a ce a yi ta wannan sabanin? Ba zai yi ba. Kenan musiba ta farko da ta faɗa ma al'ummar musulmi shine ranar da manzon Allah ya bar duniya ya koma zuwa ga Allah. Amma tambaya, idan rasuwar annabi musiba ne, an ware ranar zaman makoki ta annabi ba a yi ba saboda shi bai ce a yi ba, kuma ba a ga sahabbai sun yi mai ba, kuma mu mun faɗa, mu da za mu yi wannan to da babban mai gida za mu ma, shine manzon Allah. Duk ranar 12 ga watan Rabiul Awwal, ko jajayen kaya ma za mu ɗinka, ko koraye ne, ko ma dai waye, shikenan. Mu shi za mu ware wa ranar baƙin cikin mutuwar manzon Allah, shi za mu yi. To tunda ko ba mu yi masa ba, duk duniya wanda ya zo ya ce a mu wani irin wannan duk shekara sai an yi, to.
To ba za mu gushe ba muna neman sai ya kawo inda Allah ya ce, inda manzon Allah ya ce ayi. Shi yasa wanda ya je ya kalli karatun mu sunna jirgin Annabi Nuhu, a daidai irin wannan shekarar na gama karatu a Maraban sai aka mun tambaya, sai na shigo da bayanin, sai ga wani mai aqidan zagin sahabbai da malin malin din shi ya shigo. Da ya shigo, in ya ce ai mu'amala ya san zai sha wuya, sai ya ce a ya zo zai tambaya ne. Wanda dai suka kalla sun ga abin da ya faru. Da na tambaye shi, to za zo zaka ya ce ana mai tambaya cewa wannan abin da kuke ibada ne? Ya ce eh ibada. Na ce to imin ta'arifin ibada. To daga nan fa aka fara fa. Daga nan na ce yi ta'arifin mai ibada. Mu a gurin mu al'ibadatu ba shi ba ne ismun jami' li kulli ma yuhibbuhu Allah wa yardahu, shine wannan. Nace to yi ta'arifin ibada, ya kasa. Aka taga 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 taga, daga ƙarshe na bashi amsa da zan iya bashi, na ga zai mai da abin jaya. Na ce to ai kaga nan mu karatu muka zo yi, kuma haka shine ka'ida. Saboda haka in muƙabala kake ji sai dai ka sa wata rana. Yi alƙawari a gaban mutane fa, duk wanda ya je zai kalla. Daga baya da na ci gaba da bin shi ta waya, na ci gaba da bin shi ta wai sai dai zai ya kasa ya aiko mu, ni ma wa'in ya kasa din aika mai. Na ce a wannan renin wayo kenan ko kuwa? Sai dai in kasa ɗina kake nema ka je sautin rijali suna za ka samu, amma ni ban da lokacin da zan zauna in ƙara ma kasa, sai dai in ka yadda kai ka zo gaba da gaba ka kara abin da kake kai, shikenan kawai. A haka maka rabu da shi, kuma har yanzu bai iya ba, kuma ba za su iya kara aƙidar da suke kai ba in dai akan karatu ne wallahi. Wannan shine abu na farko. To manzon Allah ya mutu, ba a taɓa samuwa ba, hatta Ali bin Abi Talibin ya ware ranar baƙin cikin mutuwar manzon Allah yana masa zaman makoki a matsayin musiba ta afka ma al'ummar musulmi. To ku kuma naku da kuke yi yanzu muna buƙatar lallai fa sai kun kawo inda Allah ya ce. Mu dama mun ce duk wanda ya ce wannan abin ibada ne to sai ya amsa mana tambaya guda biyar. Waye ya ce a yi? Na biyu, ya za a yi? Na uku, a ina za a yi? Na huɗu, wane lokaci za a yi? Na biyar, idan an yi me za a samu? In kun ba da wannan amsar shikenan, ku faɗi inda aka ce a yi da yadda za a yi. Mu mun tabbatar in dai ibada ce, ba wata ibada da manzon Allah ya zo duniya da ita face sai da ya faɗi ga yadda za a yi ta, da yadda za a yi, da lokacin da za a yi, da inda za a yi. Sannan kuma ya faɗi sakamakon wanda ya yi ta a gurin Allah, ga abin da Allah zai bashi. Shikenan, kuma wannan abin da muke bin ku kenan a matsayin hujja. Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara masa yadda, ya yi shugabanci shekara 2. Kamar yadda mafi yawancin mutane suka sani, sunan sayyidina Abubakar sunansa Abdullahi bin Uthman bin Amir bin Amr bin Ka'ab bin Sa'ad bin Tamim bin Murra bin Ka'ab bin Lu'ay bin Ghalib bin Fihr, wa huwa wa Fihr huwa Quraishiyun. Ali bin Abi Talib yake cewa inna Allah anzala isma Abi Bakar min as-sama'i as-Siddiq. Yace na rantsi da Allah, sunan sayyidina Abubakar as-Siddiq Allah ya saukar da shi daga sama. Wa kana yahlifu ala zalika, kuma akan wannan magana in ya faɗa sai ya rantsi. Wannan magana akhrajahu Tabarani, Imam Tabarani a cikin littafin sa Mu'jamul Kabir a mujalladi na 1 shafi na 55. Sannan wa zakarahu al-Hafiz Ibn Hajar fil Fath al-Bari a mujalladi na 7 shafi na 11. Yace wannan maganan da aka kawo daga Ali bin Abi Talib rijaluhu siqat, wannan maganar ingantacciya ce, ya tabbata Ali bin Abi Talib yana faɗar wannan. Azwaju, matan da sai na Abubakar ya aura da kuma ‘'ya'yansa, ya auri Qutaila binta Abdul Uzza wa anjabat Abdullahi wa Asma, ita ta haifi Abdullahi da Asma. Sannan ya auri Ummu Ruman Alkinaniya wa anjabat Aisha wa Abdurrahman, ita ta haifi na Aisha As-Siddiqatu bintu Siddiqa. Sannan ya auri Asma bintu Umaisin Al-Khas'amiyya wa anjabat Muhammad, ita ta haifan masa Muhammad. Sannan ya auri Habibatu bintu Kharija wa anjabat Ummu Kulsum, ita ta haifan masa Ummu Kulsum. Da haka ƴaƴan sayyidina Abakar ga biyu, ga biyu, ga biyu, ƴaƴan shi nawa? Shida. Sayyidina Abubakar bayan ya yi abin da ya yi na ba addinin musulunci kariya a shekara 2 da fitina ta taso, aka samu ƴan riddan, ƴan riddan ma sun kai wajen nau'i kusan guda 10, aka samu masu hana zakka, aka samu masu waye. Sannan kuma a daidai lokacin ga rundunar da aka nada za ta tafi Mu'utar, aka zo aka ba shi shawara, aka ce kar ya bari ta tafi domin a cikin Madina ana cikin hatsari. Ya ce ina? Ya ce na rantse da Allah, In duk garin Madina zai kare, ni ba zan iya kwance abin da manzon Allah ya daura da hannun shi ba. Ya ce wallahi ba zan iya ba. Nana Aisha take faɗa, ta ce wallahi a lokacin abin da ya saukar wa babana shine Abubakar Siddiq, inda ya sauka akan dutse kafaffe wallahi ya wargaje. Amma haka ya tashi a wannan shekara biyun da Allah ya ce dama ya ayyuhal ladina amanu man yartadda minkum an dinihi to fa sawfa ya'ti Allahu biqaumin, Allah zai zo da wasu mutane masu wata daraja ta musamman. Wa'annan mutanen suna son Allah, Allah yana son su. Azillatin alal mu'minina a'izzatin alal kafirina. In suka haɗu da mumini ba dan uwansu ba sa ɗaukar kansu a matsayin wani abu, amma fa in arne ya haɗu da su zai san ya haɗu da mazaje. Allah ya ce yujahiduna fi sabilillahi wala yakhafuna lawmata la'im. Al-imam Hassan al-Basri ya ce wa hadha Abubakar wa ashabu. Wannan sayyidina Abubakar da mutanen shi kenan, domin riddar bata faru ba annabi yana da rai, sai bayan bashi da rai ta faru, kuma Allah ya turo wanda ya maganinta. Sayyidina Abubakar ya rasu a cikin Jumada a akir a shekara ta 13 daga hijira. Marid Abubakar na Siddiq mardal maut, ya yi rashin lafiya, rashin lafiyar mutuwa. Waja'atuhu sakaratuhu, mayi na mutuwa ya zo masa. Wa kanat indahu ibnatu Ummul mu'minin Aisha, a wajen shi yar shi Aisha tana zaune. Faqala sai na Aisha a lokacin take faɗar wani baiti, take cewa la'amruka ma yughni thara'u anil fata idza hasadarat yawman wadaqa bihi sadru. Tace la'amruka, ina rantsuwa da wanda ran shi ke hannunka shine Allah, ma yughni thara'u anil fata, wadata baya amfanar da saurayi daga mutuwa. A yaushe? Idan hashara da yawman, idan rai ta gargara wata rana, wadaqa biha sadru, kuma ƙirji ya kunci saboda mutuwar. Farafa basarahu ilaiha wa qala halla qulti, sai ya dago
Ya kalle ta ce ina ma da kin faɗi faɗin Allah wa ja'a sakratul maut bil haqq zalika ma kunta minhu tahid. Fa qila lahu, sai aka ce masa na Abubakar, ala nahdu laka tabib, mun ga baka da lafiya, ba za mu je mu nemo maka likita ba ya maka magani. Fa qala, sai ki kadar ali tabib, ai likita ya gama gani na ai. Wa qala li inni fa'alun lima urid, kuma likitan ya ce mun zai aikata abin da ya nufi. Da aka suka ce yuridu anna tabiba huwa Allah, likitan da sai na Abubakar yake nufi shine wa? Shine Allah subhanahu wa ta'ala. To yanzu sakamakon zuwan dare da rana babu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, babu sayyidina Abubakar, sun wuce. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab.
Akwai abin lura ga mai hankali. Na biyu sai Umar ɗan Khattab, Allah ya ƙara masa yadda. Umar ɗan Khattab ya hau shugabanci a shekara ta 13 zuwa shekara ta 22. Kenan ya yi shugabanci kusan shekara nawa? 13 da zuwa 23. Ya yi shugabanci shekara nawa? Shekara 10 da 'yan watanni. Huwa Umar bin Khattab bin Nufail bin Abdul Uzza bin Riyah bin Abdullah bin Qurtu bin Zara bin Adi bin Ka bin Lu'ay bin Galib bin Fihr wa Fihr huwa Quraishiyun. Shi yasa za mu ga duk wanda ya bi nasabar su zai ga da manzon Allah da sayyidina Abubakar an haɗa a kaka na 8. Haka zai zo ya ga da Sayyidina Umar da Annabi an haɗa a kaka na 5. Kamar yadda in mutum ya je zai ga da Sayyidina Usman da kuma manzon Allah an haɗa a kaka na 4. Shi yasa da ka ci gaba da zagi, dole lazumin dama zagin sai ya duya ya dawo kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sayyidina Umar ya auri mata Zainab bint Maz'un, ya auri Mulaika bint Jarwalin, ya auri Ummu Hakim bint al-Haris, ya auri Atikatu bint Zaidin, sannan ya auri Ummu Kulthum bint Ali bin Abi Talib. An fahimta ai masu aqidan zagin sahabbai na daga cikin abin da ke ba su wahala cewa ai annabi ya ce idza atakum man taradawna dinahu wa khulquhu fazawwijuhu. Me yasa Ali bin Abi Talib ya ɗauki yar shi ta cikin shi wacce na Fatima ta haifa ya ba Sayyidina Umar? Wani sai ya ce maka ai idan dare yayi ai ɗauke Ummu Kulsum ake sai a ajiye jaka a gurin. Saboda haka wai da jaka sai na Umar yake kwanciya, wai da jaka yake kwanciya. Wani kuma an ka matsa mai sai ce to ai shi Sayyidina Umar mugun mutum ne, saboda haka Ali bin Abi Talib yana jin tsoron shi ne, in bai bashi yarinya ba zai iya kashe shi. A daidai wannan lokacin fa sai a buɗe a wasu babubbuka sai a ce babi da ke magana akan jarumtakar shugabanni.
A ce wata rana sai na Ali ya daga takobin shi zai sara, Allah ya ce a riƙe shi, wallahi idan ya sara za a yi tashin kiyama. Wai da ya sara takobin ta kucce ta cikin ƙasa, aka turo mala'iku 40 suka kasa ciro takobin. Aka turo mala'ika Jibril da ƙyar da gumun goshi ya ciro takobin. Saboda haka wai duk inda kaga an yi girgizar ƙasa a duniya, wai wannan shine asali. Sannan littafin da kaset ɗin da yanzu da yawa wasu ban san shi ba, na mai yaƙin Tabuka, da in aka sa iyayenmu a zauna a yi ta rusa kuka. Duk wanda ya karanta yaƙin Tabuka a Riyadu Salihin ya san da aka fita ko yaƙin ma ba a yi ba ma. Amma sai a ce ranar yaƙin Tabuka rana ba ta motsa ba, ƙishirwa ba ta motsa ba, yunwa ma ba ta motsa ba, duk danwa dan tsoron Aliyu mazanga ba. An fahimta? Wai da aka zo ana mubaraza da shi da ƙaura maro ta ɗan Marwana ko ni kowa ya ƙaura maro ta ɗan Marwana, Allahu alam. Wai da aka zo ana mubaraza da ƙaura maro ta ɗan Marwana, Allahu alam, kowa ya ƙaura a cikin mutanen da suka rayu a wancan zamanin, wala ban sani ba. Wai da Sayyidina Ali ya mamaye mai wani naushi a gadon baya, sai da hanjinsa ya fito. Kuma wata rana iskan nan da muke shaƙa, bayan idin shi ya warke sai ya ce ba zai je yaƙi ba. Sai iska ta ce to za ta je ta faɗawa annabi idan shi ya warke, amma ya ce ba zai je yaƙi ba. Sai ya biyo iska da gudu. Da ya biyo iska da gudu, da dokin da ya hawo dokin ya gaji, sai ya sauka, sai ya ɗauki dokin sai ya saba a kafaɗa. An fahimta yi? Saboda haka da ya riski iska ta zo gaban manzan Allah, da ƙyar manzan Allah ya lallashi Ali bin Abi Talib. Iska da yanzu ba iska a duniyar da muke shaka, sai na Ali ya kashe ta saboda bala'in ƙarya. Shi yasa Ibnu Taymiyya ya ce wallahi duk mutumin da hankalin shi bai samu matsala ba, ba zai je shiga wannan aƙidar ba. Saboda me? Mutum ne za a ce maka fa Ali bin Abi Talib Allah ya naɗa shi, sannan kuma sahabbai a gefe sun naɗa sayyidina Abubakar. A daidai lokaci ɗaya, bayan Allah ya faɗa cikin Qur'ani ya ce qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha'u, sannan da ya tashi ya amfani da duk wani lafazi da zaka kawo in ba wannan ba bai daidai ba, sai ya ce wa tanzi'ul mulka mimman tasha. Kaga tanzi irin wato a fuski abu a hannunka cikin sauƙi, to wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u, haka Allah yake ya ƙwace mulkin daga wanda ya ga dama. A daidai wannan wanda yake da wannan kuma ya naɗa nashi ya ce ga wanda zai yi, wasu su naɗa nasa a gefe su ce ga wanda zai, kuma a kada naɗin Allah, naɗin Allah bai ba sai naɗin wasu. Hankali lafiyayye ba zai karɓi wannan ba. Amma masu wannan aƙidar sun yarda da wannan. To an ka matsa musu haka, shi yasa in kana so ka rusa aƙidar daga cikin ya aka yi alaƙar aure ya shiga. Mu dai a gurinmu muna kyautata Ali bin Abi Talib zato, ba ma zato ba, ya fi ƙarfin zato, muna da tabbas 100% mutumin kirki ne, ko kuwa? Kuma muna da tabbas Ali bin Abi Talib dan aljanna ne, kamar yadda wancan yake cewa qul inna khairan nasi ba'da Muhammadin wazirahu qudma thumma Uthman al-arjahu wa rabi'uhum khairul bariyyati ba'dahum, sai ce Aliyun haliful khairi bil khairi munjahu, Sa'idun wa Sa'ad wa ibn Auf wa Talhatun wa Amir Fihr wa Zubair al-mumaddahu, wa qul khayr qawlin fi sahabati kullihim wa la taqta'anan ta'ibu wa tajrahu. Mu a gurinmu da muke da tabbas Ali bin Abi Talib mutumin kirki ne, wallahi muna da tabbas ba zai saba wa maganar manzon Allah ba da gangan, ta yadda annabi ya ce a ba da aure ga mutumin kirki, kuma yana sane da Umar ba mutumin kirki ba ne, ya ɗauki yadda ya haifa ya bashi. Ko dai ku yadda ya ba da aure ga Umar saboda mutumin kirki ne, in kuma ba ku yadda ba, to yanzu ya saba wa annabi, domin annabi ya hana ka ɗauki yakka ka ba da ita ga mutumin banza. Wannan shine ɗaya daga ciki. Sannan ya auri Jamilatu bintu Asim, sannan ya auri Qaribatu bintu Abi Umayya. ‘Ya'yan Sayyidina Umar akwai maza Zaidul Akbar, akwai Zaidul Asgar, akwai Asim, akwai Abdullahi, akwai Abdurrahman al-Akbar, Abdurrahman al-Awsat, Abdurrahman al-Asgar, sannan akwai Ubaidullahi, akwai Iyad. Mata kuma akwai Hafsa, akwai Ruqayya, akwai Zainab, akwai Fatima. Cikin ‘'ya'yan Umar dan Khattabi. Umar dan Khattabi shekaru 10 nan da ya fa yanzu ya yi su ya wuce, yanzu labari muke karanta Sayyidina Umar ya yi shekara 10 ya wuce. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab. Akwai abun lura, shahadar Sayyidina Umar.
Qutila Umar amirul mu'minin ala yad Abi Lu'lu'ata al-Majusi alaihi la'anatullah. Wannan mutumin Abu Lu'lu'ata al-Majusi, Allah ya tsine mai albarka. Ya zo masallaci ya tsaya sahun gaba da wata wuƙa wadda ya je sanya mata guba. Sai da aka tada sallah ana sahu, Sayyidina Umar yana i'tadilu wala takhtalifu, a daidaita sahu, a haɗa kafaɗa. Sai da ya bari an fara sallah, ya samu Sayyidina Umar ya barma masa wuƙa har guri uku. Sayyidina Umar lokacin da ya istirja'i ya nemi ya gudu, duk ƙofar da ya biyo a tare shi. Ya ga ya soki wajen mutum 10 sha wani abu da wuƙa, kuma ya tabbatar ba zai fita ba. Wanda wannan yake nuna maka irin tarbiyyar da sahabbai suka samu. Kai yanzu Allah ya kiyaye, aka tsikari liman da ya istirja'i ba masallacin kowa tsaya zai wa. Allah ya kiyaye. Malam Muktar ya ce wai transformer ta ansa nan baya da aka watsi. Kai, an ce akwai wani masallaci an gama sallah da asuba fa, wallahi kawai gafiya ta biyo ta silim din da gudu. Wallahi gafiya da ta biyo ta silim din da gudu duk aka watse wallahi. Gafiya fa. Akwai wani masallaci ana cikin sallah sai fanka ta kwance ta faɗo, da ta samu wani bango ta sare shi, wallahi haka aka watse. Sai ga mutum yana gudu, ka ce me ya faru, kawai sai ya maka sakule, ya ce maka juya juya juya. Haka ake. Allah ya samu dace. An fahimta ai. Dan haka at-taqaddum, yin gaba gaba kan harkar addini, ba zai sa Allah ya rage maka kwanaki ba. Yi baya kuma ba zai sa Allah ya ƙara maka mai ba kwanaki. Shi yasa zamu ga dukkan irin hatsarin da Barra'u bin Azib ya shiga na mutuwa, bai mutu ba a ciki. Haka Khalid bin Walid shi ma bai mutu ba a ciki. Haka yake ainihin wato faɗa. Saboda haka da ya tabbatar za a riƙe shi, sai ya burma ma kan shuka, sai ya kashe kanshi. Lokacin da aka zo aka faɗa masa Sayyidina Umar, sai ya ce alhamdulillahi alladhi lam yaj'al qatili musliman. Godiya ta tabbata ga Allah da ya sa wanda ya kashe ni ba musulmi bane. Yuhajjuni inda Allah bi sajadatin sajadaha, wanda zai kafa hujja yayi jayayya da ni a gaban Allah da wata sujjada kwaɗe da ya taɓa ma Allah. To kuma dama annabi kar mu manta ya taɓa hawa dutsen Uhudu, dutsen saboda begi akan manzon Allah ya girgiza, annabi ya daki dutsen da kafa ya ce maka kana tsiya kai dutse, domin akan ka akwai annabi da siddiqi da kuma shahidai guda biyu. Wannan abin da yayi Sayyidina Umar ya mutu ne a matsayin yayi shahada. Mu kuma dama ba mu ɗauka cewa a kashe ka akan addinin Allah ƙasƙanci ne ba, mu ba ɗauki wannan ba. Mu mun ɗauka cewa ka mutu akan tafarkin Allah izza ne. Inda ƙasƙanci ne, Allah ba zai zaɓi wanda suka fi kowa cikin halittun shi ba kuma ya basu su mutu a wannan hanyar, ba zai taɓa yiwa ba. Wannan shine da haka.